Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Nasiha mu ta yau ita ce rayuwa ta yi tsada. Na je kasuwa siyan gaskiya, aka ce min wallahi ta yi wuya, sai mai rabo ne yake mallakarta. Na ce to amana fa? Aka ce min tab, wannan ai sai wane da wane. Na ce ko zan samu aminci da abota saboda Allah? Aka ce min su wannan akwai su, amma sai kana da abin duniya za ka samu. Na ce to soyayya fa? Aka ce muna da su amma kaɗan ne na gaskiya, ko kana buƙata? Na ce a wani guri zan samu juriya? Ya ce a'a, mu an fi siyan gaggawa, don haka ba ma kawo ta. Na ce dama na san ba ku da haƙuri, ba zan ma tambaya ba. Ya ce ha ha ha, mu da muke sauri ina za mu jira? Na ce masa da ma zan samu tarbiyya farashin sari. Ya ce da akwai, amma yanzu ta yi ƙaranci, wahala take. Na ce shi ma ladabi ba ku da shi ko? Ya ce ai tuni aka daina maganarsa tun 'yan shekarun baya. Na ce shi kuma adalci sai na je shagon gwamnati ko? Ya ce tab, ai su ma nasu ya ƙare tuni. Ai su ma nasu ya ƙare tun lokacin iyaye da kakanni. Na ce da ku hadda alkawari a can nake samu. Ya ce ai yanzu ƙarya ce tafi komai yawa a can. Na ce to ni yanzu menene makomata? Gashi cirani na zo daga wani gari, na zo cin kasuwa, gashi na rasa komai. Na ce mu a garinmu dole sai da guzuri, kuma wallahi in an je ba a dawowa. Ya ce kuma dole sai ka samu waɗannan abubuwan? Na ce su ne jin daɗi da kwanciyar hankali idan na koma gare su, saboda su muke ci su muke sha. Ya ce to ga wasiya zan baka a matsayina na wanda muke kasuwanci iri ɗaya. Kar ka sake lokaci ya ƙure maka baka mallaki kaso 99 na waɗannan abubuwan ba kafin ka koma garinku cikin 'yan uwanka, domin ka san ba a dawowa in an tafi. Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya hayyu ya qayyumu. Ubangiji Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi, ka ba mu ikon aikata abin da idan mun mutu za a tuna mu da shi don alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance mun aikata mai kyau ko da bayan mu an tuno mu, a tuno mu da abin alkhairi. Allah ya sa mu dace.